Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin A Babban Gida, kashi na 27. Bayan sun yi sallar, Hajjati ta fara ɗauke Zara da zance, tun tana ba ta amsa a kunyace har dai ta sake suna hira, ko da Alhaji Babba ya dawo, babban falonsa suka wuce kamar yadda Hajjati ke yi koyaushe. A nan dai Zara ta saki jiki da 'yan kakannin nata da suka fara mantar da ita duniyar ta hanyar ɗumbin kulawa da so da suke nuna mata cikin sa'o'i ƙalilan. Wannan kenan. Lokacin isha da ya yi ne, Alhaji Baba ya fita daga gida zuwa masjid tare da rakiyar Dadi. Su Zara a nan suka yi sallarsu, kowa ya nuna godiyarsa ga Ubangiji. Nan suka yi addu'a Allah ya bayyana mama. Ko sallayar ba su naɗe ba, maid ɗin Hajjati Laraba ta shigo hannunta ɗauke da wani dogon tire wanda ke shaƙe da kuloli, shaƙe kuma da jugs. Tana gama jerewa ta fice. Few minutes ta dawo da wasu kulolin ta jera, ta zo fita, Hajjaci ta dakatar da ita. "Laraba, in kin fita ki ɗauko kayan Zara ki mayar da su can ɗakina." Cike da girmamawa Laraba ta amsa mata da faɗin, "To Hajjiya, yanzu ma." Daga haka ta fice. Tsawon wasu daƙiƙu. Misalin ƙarfe 7 da minti 23 na dare suka yi sallama zuwa falon, saɓanin fitar su ɗazu su biyu. Wannan karon tare da wasu samari kyawawa guda huɗu, Dadi kuma baya cikinsu. Da sallama suka shigo fuska sake. Alhaji Baba zama ya yi akan kujerarsa, su kuma suka zauna ƙasa kamar yadda Zara da Hajjati ke zaune. Cikin samarin ne ɗaya ya kalli Hajjati fuska sake, ya ce, "Barka da dare, Hajjati." Su ma sauran suka gaishe ta, kamar yadda yanayin fuskar su yake, haka ta amsa musu tana murmushi. "Lafiya ƙalau yaran nan." Sai kuma ta haɗe gira, kamar ba ita ce ke cikin fara'a daƙiƙu kaɗan da suka gabata ba. "Duk na yi fushi da ku, tsawon jiya shiru-shiru babu wanda ya leƙo cikinku, ‘yar gaisuwar safiyar nan ma babu wanda ya leƙo, saboda kun maida ni mutuniyar banza." Su dai kallon Hajjatin kawai suke suna kwaɓe fuskokinsu ba tare da sun katse ta ba. "Amma iyayenku da ke da daraja ai kun shiga kun gaida su ko?" Gaban Hajjatin suka dawo tare da durƙusawa ƙasa, fuskar tausayi suka yi. Cikin haɗin baki suka ce, "Haba tsohuwa mai ran ƙarfe, uwar gida sarautar mata a gidan tsoho mai ran ƙarfe, ki wa ‘ya'yan jikokinki haƙuri, ba za su ƙara ba." Ɗan sakin fuskar ta kaɗan ta yi, ta ce, "Ai yau ba zan yi haƙuri ba. Na san da yaron kirkin nan Mahiru na nan, da ban shaƙi takaicinku ba. Shi kafin ya gaida iyayensa, sai ya zo ya duba lafiyata. Allah sarki Mahiru." Ƙara kwaɓe fuska suka yi kamar za su yi kuka. Kamar haɗin baki kuma suka kama kunnuwansu suna faɗin, "A yi mana afuwa Hajjatinmu." Dariya sosai Hajjati ta yi, su dai da mamaki suke kallonta, touch sun san halinta, lokaci ɗaya in ta birkice kamar ba za ta dawo daidai ba, sai kuma kuga ta dawo unexpected. Shiru Hajjatin ta yi tana kallon su tana murmushi, ta ce, "Shi kenan yaran kirki, kun ci albarkacin yau ina cikin farin ciki, na haƙura." Fuska sake ta yadda za ka fahimci ainihin farin cikin da suka yi da jin zancenta, suka ce, "Mun gode Hajjati tamu a bar ƙaunar mu." Alhaji Baba da ke kallon su sosai suka burge shi, yana ƙara alfahari da jikokinsa saboda ɗa'a da biyayya da suke da shi. Sai kuma ya kai dubansa ga Zara, wacce kanta ke ƙasa tun shigowar samarin. Ganin she is uncomfortable, ya sa ya buɗe baki zai yi magana, sai muryar ɗaya daga cikin samarin ta katse masa hanzari. "Hajjati, farin cikin menene wannan ya ƙwace mu daga fushinki, mu taya ki celebrating?" Kallonta ta mayar ga Zara da ke gabanta, sai kuma ta jawo ta jikinta. Su ma a lokacin idanuwansu ya kai kanta, sai dai sun yi mamakin ganin 'yar matashiyar budurwa tare da Hajjati. Hajjati ta ɗago kan Zara tana dubanta, ba tare da ta kalle su ba ta ce, "Albarkacin jikata daga gudan jini na Madina." Da mamaki suka kalle ta, in ba su manta ba, kullum sai Hajjati ta yi magana kan Madina da take cewa ɗiyarta ce auta ta ɓata tsawon wasu shekaru. Ganin rashin fahimta shimfiɗe kan fuskarsu, ya sa Hajjati ta yi gyaran murya, tana faɗin, "Ɗiyar Madina ce, yau Allah ya kawo ta cikin ahalin nan. Zara'u?" Ɗagowa Zara ta yi tana duban Hajjati, har lokacin idonta bai kuskura ya kai kan samarin ba. "Kinga, ga yayunki nan, ku kuma ga Zara ƙanwarku, Gobe za ku ƙara saninta. In kun fita ma ku sanar da sauran 'ya'yan akwai taro gobe. A tsorace Zara ta dube su, sai kuma ta sunkuyar da kai saboda ƙwarjinin da suka yi mata, ga kuma kyau da Allah ya yi musu kamar me. "Ina yininku?" Ta faɗa cikin rawar murya, tare suka amsa da lafiya. Mai surutun cikinsu ne ya ce, "Sannu Zara, muna matuƙar farin ciki da dawowarki cikin 'yan uwanki, fatan za ki karɓe mu hannu bibbiyu. Mu dai nan muna farin ciki da zuwanki. Ɗago ki kalle mu, matsayin 'yan uwa na farko da kika fara gani." Ya idasa cikin sigar zolaya. Ɗagowa ta yi, ganin ba su nuna wani ƙyama gare ta ba kamar yadda ta yi zato. Cikin sakin fuska ya ce, "Sunana Awwab, ni kuma Aufa, ni kuma Tajuddin, sai kuma ni Faruk." Murmushi ta yi ta ce, "Na gane fuskokinku, sunayenku masu daɗi." Cike da zolaya ya Awwab ya ce, "Kefa, ba mu san naki sunan ba." "Zara," ta ba su amsa tana murmushi. Ta matuƙar burge su, ga ta kyakkyawa son kowa, ko maƙiyi ba ya kushe ta ba. Ita ma nata ɓangaren tunanin kirkinsu take, tana addu'ar Allah dai ya sa sauran family members ɗin su kasance haka. ‘Yar hira suka fara janta da shi, saboda ta ɗan ƙara sakewa da su. Ganin sun ware kansu, ya sa Hajja ta faɗin, "Ku tashi ku yi dinner, ku bar min jika. Daga zuwanku kuna shirin ƙwace min ita?" Ya Aufa ya ce, "Kai Hajjati, ki bar mu mu gana da ‘yar uwarmu mana." Don ƙwalo ta kai masa, ta ce, "Ingona, kai Awwabu, ka kiyaye ni, ku tashi nan a yi dinner." Gaba ɗayansu miƙewa suka yi zuwa dining ɗin, kowa ya nemi wuri ya zauna. Ita dai Zara sai rarraba ido take, tana ganin ikon Allah. Hajjati da kanta ta samar mata waje, daga nan ta fara serving nasu. Ta can ƙasan idon Zara ke dubanta, tana kula da yadda take komai. Tunda suka fara cin abincin shiru ya wanzu, ƙarar spoons da ke arangama da plates kawai kake ji. She is not comfortable eating with them, shi yasa tana cin kaɗan ta dakata. Satar kallon ya Taji ta yi, ganin shi ma ya ajiye spoon ya yago tissue ya goge baki, yasa ita ma ta yi kamar yadda ya yi. Hajjati ta dube ta, ta ce, "Zara, ya ba kya ci?" A hankali don ba ta son sauran su ji, bare su ce sai ta ci. Ta ce, "Na ci har na ƙoshi." "Kin sha abun shan ne?" Hajjati ta ƙara tambayar ta. "A'a Hajjati." Hajjati da kanta ta tsiyaya mata zoɓon ta sha. Bayan sun gama ci, nan aka ci gaba da hira. Tuni Zara ta gama sakin jiki da su. Meanwhile, ya Faruk ya tura musu saƙon Hajjati na meeting gobe. Da misalin 9 saura su ya Taj suka yi sallama suka wuce. Hajjati ma ta ce Zara ta taso su kwanta. Sai da suka yi wanka tare da alwala suka yi shafa'i da wutiri. Hajjati na zaune kan sallayarta ta ce ma Zara ta je ta kwanta. Babu musu ta haye makeken gadon Hajjati. Ita kuma Hajjati sai da ta gama lazuminta ita ma ta nemi wurin bacci. 1 a.m. midnight, unknown location, but a black wilderness. Cikin kasurgumin baƙin dajin wanda tsabar duhunsa ko tafin hannayenka baka iya gani. Duhun wannan daji ya wuce misali, ya wuce siffantawa ga tunanin mai karatu, amma zan iya cewa duhu ne da ba lallai bil'adama ya taɓa cin karo da kwatankwacinsa ba. Cikin ƙanƙanin lokaci kuma kamar tsafi, sai ga haske ya bayyana kamar safiya irin rana ta fara hudowa, kamar ƙiftawar ido, sai hasken ya ɗauke wurin ya koma kamar dai dare. Amma akwai haske, torch bai wadata ba, amma mutum kan iya ganin tafin hannunsa. Kamar daga sama kuma wani irin mummunan sauti maras daɗin amo da sauraro ya fara cika jejin. A hankali kuma sautin na ƙara kusantowa zuwa tsakiyar wani fili wanda ke ɗauke da bishiyoyi biyu a jere. Ƙatuwar bishiyar kuka ne, sai kuma ta tsamiya a gefenta wacce ke da duhu kamar wani kurmi. Tsawon wasu daƙiƙu wasu halittu da za su kai kimanin 15 suka bayyana, ko kaɗan ba su da daɗin kallo. Siffarsu ta yi kama da ta gwaggon biri saboda gashin da ya lulluɓe fatarsu. Tsarin kama ma dai ba su da maraba da gwaggon biri, sai dai haƙwarinsu zaƙo-zaƙo ne baƙaƙe da su har abun tsoro. Daga cikin waɗannan halittu wanda suke bisa tsari, wani ya fi wani girma. Babban cikinsu ne ya zauna can nesa da sauran waɗanda suke hallare a wuri ɗaya. Hakan zai ƙara tabbatar maka da cewa shi ɗin na musamman ne. Wani irin sauti mai rikitar da tunanin bil'adama ne ya fara fitowa, yayin da waɗannan halittu suka miƙe tsaye suna jujjuyawa kamar wanda suka shiga filin rawa. Can kuma sai ga wata walƙiya mai mugun haske da ta haska ilahirin dajin. Lokaci ɗaya waɗannan halittu suka nutsu, wasu baƙaƙen kujeru da ba za ka iya tantance da ƙarfe ko da roba aka yi su ba suka bayyana a bayan kowa. Nan suka zauna daɓas, yayin da wannan halitta ɗaya da ke gefe wata narkekiyar kujera ta iso bayanta.
Ita ma zama ta yi. Nan dai halittun suka fara wani kuka wanda za mu iya siffanta shi da yaren da suke yi. Can bayan wasu daƙiƙu shiru ya wanzu. Kwatsam babu zato babu tsammani. To, masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a daidai nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.